Amma yakan yi limamin ne yana kan mimbari yana Allah Allah ya sauko ya cuci wani, shi da kai wal baghi da zalunci, dukkan mutum ka nisance shi. Wani albarkan ofis duka ba shi nan rabu da shi. Ka san albarkan ofis? Idan an ka ce 100 cedi ne, shi a kara zero guda, shi ya zama 1000. Nan ga dama a kara zero biyu, ya zama 10,000. Wai albarkan ofis ke. In za ka yi magana, wai an baka ya kanan ba, in lokacin sarautar ku ya wuce, in NDC ya sauka shi ke nan, in NPP ya sauka. Wallahi wayo kenan muke yi nan. Allah ya ce, ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. Idan aka ce su yi imani, su yi adalci a wurin ayyukan su, ce mu za mu yi adalci kamar yadda wani ya taɓa yi, ya kare bai da komi. Kai ni dai ba zai wannan ba. In aka bani 10 million, zan ci 9 million ne, kashe 1 million. Kai kiyama ne ka fito da 10 million duka baki ɗaya. Hakki in ba naka ba ne, kace Allah ka kawo shi ran tashin alkiyama Allah. Kai an je, to an je an yaki, an ka kwaso kaya, an ka zo an ka ajiye. Don Allah da hankali fawo, na ɗauki hankalin mu mu yi hukunci. An je an yaki ne an kwaso an kawo aka ajiye. Na wani ne? Ai ba na wani ba ne ko? Don an kawo da ba ka san zaman shi ba. Amma mutum ya fidda katifa guda, zani guda, ya je da shi, ba gani ba, har ya mutu. An kai dai, yani, manzo Allah sahabbai na cewa wani ya mutu cikin yaki kana addinin Allah kaza da kaza. Allah ya ce, ai an taɓa yin yaki lokaci kaza. Ya taɓa ɗaukan katifa ba sani ba, Jibril ya zo ya bani labarin saboda shi an sa shi wuta sannan ya fito. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Duk wanda yake yayi sata a wurin kayan yaki, kayan riban yaki, ya tukuna tun ba raba ba, to ya kawo shi ran tashi alkiyama. Ba ce kana nan kana Allah Allah ka zama MP, kana Allah Allah ka zama, ya sunan shi na unguwar nan, assemblyman, kana Allah Allah ka zama kai ne MC, kai ne wa, kai ne wa, kai ne wa, kai ne wa, don ka yi zalunci. Aka ga yi, mu dai muna nan, we dey here, muna jira kowa. Bayan an ba ku ma kuma sai kuma, na ga shi kuma ku yi kaza ma ya zama wani aiki ma. Ana son shi kai ma ka zama dan siyasa. To Allah ya ce, ya'izukum, Allah yana muku wa'azi fa, la'allakum tadhakkarun, don ku gargadu, ku wa'azu, ku ji hankalinku. Na'am, qala ta'ala.
وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها.
Na'am.
وقد جعلتم الله عليكم كفيلا. إن الله يعلم ما تفعلون.
Wanga aya yana magana ne da sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, amma abin nufi mu ake nufi da wannan aya da malam ke magana shi. Shine Allah na magana ne kan sahabban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da sun ka ɗauki alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada bayan kun ɗauki alkawari da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, bayan shi a ga kuna yin wani abu daban kuma. To shine Allah ke cewa wa aufu bi ahdillah. Saboda duk wanda yake ya ɗauki alkawari da Annabi Muhammadu, kamar ya ɗauki da Allah ne. Duk wanda yake ya ɗauki hannun shi ya dora kan hannun Annabi Muhammadu, wai zai ɗauki alkawari da manzon Allah, to hannun Allah na saman shi. Innal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, yadullahi fawqa aydihim. Duk wanda yake ya ɗauki alkawari da kai ya kai Rasulullah, to ya ɗauki alkawari da Allah ne, saboda hannun Allah na saman hannun kowa. To shi ya kamata a cika alkawari, Cika alkawalin Allah da kuka doki idan kun ka kulla wannan alkawali. Wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku yi wasa ku walwale al-ayman, alkawali, rantsuwan da yake kun kai. An ce da rantsuwa al-yamin, hannun dama, saboda jiya za su yi rantsuwa ko za su doki alkawari, wannan na kawo hannun daman shi ne, wannan ya kawo hannun daman shi, shi a dibiya kan juna. Sai Allah ya ɗauki kalmar nan ya ga rantsuwa. Yamin wani, yamin shimal, shi na wani dama ne. To abin da ya sa Allah ya amfani da shi ke. Shi Allah ce, wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku yi wasa ku walwale alkawalin ku ba'da tawkidiha, bayan kun kulla wannan alkawali. Saboda shi ne wanda yake ya riga ya yi imani da Allah, in ya yi ridda aka san matsayin shi a cikin musulunci, ana ba shi dama kwana 3, in bai koma ba shi ake shi a kashe shi, saboda ya warware alkawarin Allah. Jama'a na fahimta ko? Amma abin da ake nufi ba kowa ba, ba wani na cikin unguwa kawai wai ya bar sallah shi ke shafi ya yi ridda a kashe shi ba, shi me amfanin shi? Maluma na magana da wanda yake ya zo ya musulunta har ya zama fila cikin musulunci. Kuna fahimta? Ya musulunta ya zama fila cikin musulunci, saboda shi mutane da yawa sun musulunta. Ran da ya bari kuma mutane da yawa sun yi sun bari, saboda ya iya ce musuluncin kaza ne, ya yi karya, ya yi karya, ya yi karya. Su ake magana su, amma ba shara shara cikin unguwa wai first no na mai sallah sai da ya ma jaya tun da an bar sallah shi kenan. Shi saboda shi ya bari kenan. A ba wannan musulunci ke nufi ba. Ko shi bayan Allah mu gane ire-iren wayannan fawo abinda musulunci ke karantar da mu kenan. Allah sa mu dace. To saboda shi wala tanqudul aymana ba'da tawkidiha, kada ku yi wasa warware alkawalin da kun doki da Allah bayan kun karfa wannan alkawali. Wa qad ja'altumullaha alaykum kafila, alhalin kun sanya Allah ya zamo shine wanda yake, alhalin kun sanya Allah shine wanda yake ya zama muku lamuni, shine wanda yake ya saya muku, shine shaida kan abin da yake kun yi. So shi duk wanda yake ya warware alkawali, to Allah ya kama shi ranar tashin alkiyama. Bal annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cewa ayatul munafiq salas, alama munafiki guda uku ne: idza haddasa kadhaba, wa idza wa'ada akhlafa, wa idza utumina khana. Alaman da ake ganewa wani munafiki ne guda uku ne: idan zai yi magana sai ya yi karya, idan ya yi alkawari ya saba, idan aka amince da shi kuma ya yi zamba. Wanga shi ne babban munafiki. To shi kusa hankali a wurin dokan alkawari. Na qala ta'ala inna Allah ya'lamu ma tafalun, Allah na sanin abin da kuna aikatawa. Bismillah, qala ta'ala.
ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة.
Na'am.
إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون.
Wannan warware alkawarin da musulunci ke bayanin shi a cikin Larabawa a jiya suna iya su doki alkawari da yan wayensu. In doki alkawari da Zaidu, she gobe ya kaman Amru ya fi Zaidu, she warware alkawarin Zaidu, she kuma zuwa ga me? Zuwa ga Amru, saboda ya kaman Amru ya fi shi biyan bukata. To ba shi Allah ke bukata ba, Allah na bukatan cika alkawali ne. Cika alkawali babban aiki ne, ya kamata mu sa hankali sosai. Sahaban Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, na yin Abdullahi bin Umar ko Sayyidina Ali, irin haka ya cika da su. Me shi na kwance zai mutu, ya riga ya ce diyan shi mace in ta kai aure ya ba wani. Gashi yana kwance zai mutu, ya bar an ka kirawo shi, ya ce yarinyar nan na baka saboda na riga na maka alƙawarin shi. Al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanga alkawali sabai ba su wasa da shi, mutanen ƙwarai ba su wasa da shi. Amma mu yau mun doki alkawali ba komi ba, mutum ya tada alkawali ba komi ba ne. An zo an sai a gurin shi, tun da ba biya kuɗi an kare ba, wani ya zo ya ba da kuɗin da yake yafi, shi ya tada wannan alkawali. To, inna rabbaka labil mirsad, Ubangiji je ina madakata, ina kiran kowa. Shine Allah ke cewa wala takunu ko?
ولا تكونوا كالتي نقضت.
Wala takunu kallati naqadat ghazlaha min ba'di quwwatin ankatha. Imam Ibn Kasir ya ce wanga aya akwai wata mace ne, shi aka buga misali ma da ita, shine me? Shine tana cikin ƙasar Makka ko Madina a lokacin nan, ita aikinta shine saka, amma wawiya ne. Saka take yi, ya kamata kafin marance ta kare. In dai marance ya kai aka ba ƙarfe 6 ba ta kare ba, to ba ta barin shi gobe ta ci gaba, shi ta walwale shi duka, tunda ba ta kare ba ita ba ta so kuma, shi ta walwale shi gobe kuma shi ta so ma samu. To shine Allah buga misali da ita. Amma Imam Mujahid, Imam Qatada, Ibn Zaid sun ce la, Allah ne ya buga misali ne da wanda yake yana walwale alkawali. Kwatancin shi kamar kwatancin wanda bai san ciwon kanshi ba ne, in yayi aiki kafin marance tun da bai karba shi mai sai ya bata wannan aiki. Ana fahimta kamar tela ne, tun da safe yana nan yana dunki wani har marance bai kare ba, shi kan shi ya kwakwance duka baki ɗaya. Ya ce tun da ban kare ba, wallahi gobe na fara da saurin kare. Cikin azumi kuma da ya baka mamaki. To shine Allah ke cewa wala takunu, kada ku kasance ya ku masu walwala alkawali, kallati naqadat ghazlaha, kamar macen da yake ta walwale ghazlaha, kadinta, shine kadin da yake alayi, wanda yake ta warware kadinta ankasan, ta yi shi ɗaya bayan ɗaya, ta warware shi ɗaya bayan ɗaya, min ba'di quwwa, bayan da yayi ƙarfi, ba don saboda komai ba, tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum, saboda mutane kun riga kun doki aymanakum, rantsuwan da ke tsakaninku, dakhalan bainakum, kalmar ad-dakhalu, ad-dakhalu al-makru wal ghish wal khadi'a. Kun riga kun doki rantsuwan da ke tsakaninku, ya zamo makirci ne tsakaninku da magudi tsakaninku da yaudaro tsakaninku. To shi na dai rantsuwa ne don kai da ni, amma akwai abin da ke cikin zuciya na. To wannan ba musulunci ba ne, al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Me yasa kai haka nan? Allah ya ce an takuna ummatun hiya arba min umma, saboda wata jama'a ta fi alkhairi, ta fi yawan albarka fiye ga wata al'umma. So shi in ya ɗauki alkawari da wani, in ya ga wanda yake ya fi shi ya zo, shi ya rabu da wanga, shi ya kama wanga. So shi an takuna umma, saboda wata al'umma hiya arba, hiya aksaru khairan, ita ce mafi yawan alkhairi min umma, daga wata al'umma. To shi wani alkawarin na yan jiya, shi kama wanga alkawari. Allah ya ce innama yabluukum Allahu bi, Allah na jarabtan ku ne da dokan alkawari. Jarabta ne, ya gani ka tsaya kan abin da ke kai ko dai ka koma baya. Wali yubayyinanna lakum yawmal qiyamah, saboda Allah ya bayyana muku abin da kuke aikatawa ranar tashin alkiyama, sa'an ya muku bayanin ma kuntum fihi takhtalifun, abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin shi wani lokaci, yawmal qiyama, ranar tashin alkiyama. To shi ka ce innama yabluukum Allahu bi, Allah na jarabtan ku da dokan alkawari ne. In ka ɗauki وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. Shi ka ce وليبينن لكم ما كنتم فيه تختلفون يوم القيامة. Saboda Allah ya bayyana muku abin da kuka kasance kuna saɓani a cikin shi, amma ranar tashin alkiyama. Ai kada alkawari ba komai ba ne. Ai na ba shi kuɗi shi. Ya ce min 10 million ne, wani ya zo kawo 20 million, ya fara bayarwa, ni kuma na ga bai iyawa, na ni na ba shi, ai na ba shi 10 million shi, wani abu ne, ba komai ba ne. Kai ka ɗauke shi ba komai ba, wa tahsabunahu hayyinan wa huwa inda Allahi azim. Kai ka ɗauke shi ba komai ba, alhali wurin Allah babban abu ne. Wanga yana faruwa cikin kasuwancin mu bai faruwa, yana faruwa cikin unguwannin mu bai faruwa, yana faruwa cikin musulmai bai faruwa. Qala ta'ala.
ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء.
Na'am.
ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء.
Na'am.
ولتسألن عما كنتم تعملون.
Allah ya ce jarabta ne ke yi, amma inda Allah na son kowa ya zama kafiri, ya ce zama kafiri. Inda Allah kuna son kowa ya zama mu'mini, ce zama ya zama mu'mini. Inda Allah na son kowa ya zama mai cika alkawari, ya zama. To Allah bisa baka bar kowa ya zama mai cika alkawari? Ce a na gwada muku wannan mai kyau ne, wannan bai da kyau, in gani wa zai yi biyayya. Amma ban tilasta maka. Fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Da Allah ya halicci rai, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha. Shi ce mata wanga in kika aikata alkhairi ne, wanga kuma kika aikata sharri ne. Amma in kika yi alkhairi, sakamakon ki aljanna, in kika yi sharri kuma sakamakon ki wuta. Amma ban tilasta, amma ga abin da so ki. To shi Allah ce, walau sha Allah, inda Allah ya so, la ja'alakum ummatan wahida, da ya sanya ku al'umma ɗaya akan cika alkawari. Walakin yudillu man yasha, amma Allah na ɓadda wanda ya ga dama, in ji malumman tafsiri, wai saboda mai shi ya nemi bata. Wa yahdi man yasha, Allah na shiryar da wanda ya ga dama domin mai shi ke buƙata ya shirya. Allahu akbar. Ashe Allah bai batar da kowa ko? Sannan wala tus'alunna amma kuntum ta'malun, sannan za a tambaye ku duk abin da kuka kasance kuna aikatawa a cikin duniya, wannan rana za a tambaye ku ranar tashin alkiyama. Na'am.
ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم.
Kaji ko? Allah ya ce inda ya ga dama da shi bar mu duka mu zama kaza ne. Shi ma ke ce kan mu yi kaza fa. Ashe ya ce ba kai kai kaza na akwai abin da yake buƙatar ka aikata. Shi Allah ya ce la nahiya. Wan nahyu tadullu ala tahrim. Haramun ne. Wala tattakhidhu aymanakum. Kar ku wasa ku riƙi rantsuwa tsakaninku. Ya zamo, yani, wala tattakhidhu aymanakum, kar ku yi wasa ku riƙi rantsuwa dakhalan bainakum, ya zamo zamba ne, almagudi ne, yaudaro ne tsakaninku, kaka yi zama haka nan. Fatazilla qadamun ba'da subutiha, albashin kafa ya darje, shine kafa yayi samsi bayan da yake da ya tabbata. Karin magana ne, kada ka zama da ana ganin ka da imani saboda wani abu kankani, shi ga mutunci ka yayi ya zube. Saboda ya zama tashi hankali, wani na zagin malam wani, me yasa? Saboda 5 million. Shi ne sun yi alkawarin abin 10 million ne. Ya kawo kuɗi ya bashi, ya yi juya, sai ya kawo 50 million ya bashi, shi ya ga 50 million. Saboda 5 million nan ana zagin ka. Shi Allah ya ce duk yadda aka yi Da kai, kuɗi abu kankani ya zub da maka mutunci. Wallahi tallahi, in kai haka nan ka cuci kanka. To shi Allah ya ce, wala tattakhidhu aymanakum, kar ku riƙi rantsuwa dakhalan, ya zama zamba, ya zama yaudaro, ya zama almakudi, bainakum, tsakanin. Na dai rantsuwa ne don yaudare shi, in deceive shi. Na fatazilla qadamun ba'da subutiha, alabashin kafa ya darje, kafa ya yi samsi bayan da ya tabbata, ma'ana bayan da ya tabbata kan musulunci, ya tabbata kan sunnan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ka san akwai, ka san, wa aklu bi shafa aw bid din. Ka san muna ci da addini. Ko kasuwanci muna yi da addini fa. Wani in ya zo zai kasuwanci da kai, da ya ga fullanka, ina ganin kaman wanga dai ya yi kara da wanda bai sa fullan ba. Ko ba kawai wanda ya gemunka, yana ganin kaman kai, mai gemun gari ya yi kara da wanda bai da gemu, wanda ya fara gemun shi. In ya kara da babban tasba, yana ganin kai, wani fa, ana ma kasuwanci nan, me? Wallahi shi ina da kai, karyan banza, kana da kai na, kasuwa. Ina. Wala sai ku sa hankali. Wai na da kai cikin kasuwa. Ana bakin hanya, ana yawo yawo, kai kana wai kai kana da kai. Kana shiri ta ne. To shi ne zaka ba wani ya doki wannan ya yarda da kai. Ka doki addinin Allah, ka yi yaudaro ke. To wallahi Allah ya kama ka ranar tashi alkiyama. Allah ya wanda bai da gemu, ya yi zamba. Zamban duka haramu ne, amma shi kuma ka gemu ka don ka zambaci mutane, ko kuma ka kwanta su ka don ka ne, ko ka dan danne wandon ka don ka yi zamba, don a yarda da kai. Kowane lokaci kana ɗauke da asawakinka, yana bayan kunninka, da an yi sau-sau, ko, ko, ko. Sunna ne. Laula an ashukka ala ummati la amartuhum bis-siwaki inda kulli wudu'in wa fi riwayatin inda kulli salat. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, in ba don kan wahala al'umma ba, da na ce kowa ya rinka cin aswaki duk lokacin da za ka yi alwala, ko duk lokacin da yake za ka yi sallah. Kamar shi ka ɗauki wannan ya zama kana son ka zambaci mutane. Fatazilla qadamun ba'da subutiha. Wa tazuqu su'a, ay wa tazuqu su'al azab. Albashin ku dandani mummunan azaba bima sadattum an sabilillah, saboda abin da kun ka toshe mutane ga barin shi, ko ku toshe mutane ga barin hanyar Allah. To da don alƙawarin ga kun tare mutane ga barin aikin Allah ne. Me yasa? Saboda idan arni na tare da kai, ya san kai ne musulmi ne, ba ka karya, she ka bari ya san kamar ba ka da gaskiya, gobe ya shiga musulunci. In ya gama dan uwan shi na so ya shiga musulunci, she ce me? Ɔmo nni nokorɛ, ɔmo nni nokorɛ, ko yɛ nokorɛ zuwa ne. Na wopɛ sɛ ɔnyɛ Islam, adɛn nti? Don me? Wode ba so gaskiya ga. Ba ka toshe mutane ga barin addinin Allah ba. Bima sadattum, saboda abin da yake ku toshe mutane an sabilillah, ga barin hanyar Allah. Wa lakum azabun azim. To kuna da azaba mai girma ranar tashi alkiyama. Na'am, qala ta'ala.
ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا.
Na'am.
إنما عند الله خير لكم إن كنتم تعلمون.
Allah ya ce, wala tashtaru samanan qalilan bi ahdillah. Kada ku yi wasa ku musanya dan tamani kadan da alkawarin Allah. Ma'ana Allah ya ce ku cika alkawari. In kai da dan uwanka akwai alkawari na kuɗi tsakanin ku, kamar yadda na ba da labari, kun ka dace 10 million ne, shi wani ya zo baka 15 million, shi ka tada alkawarin 10 million nan. Allah ya kai wasa ka yi haka nan saboda dan kuɗi kadan. Ba ana nufin kuɗi kadan ba ne, a ko da 10 million ne, shi wani zai ce zai baka 100 million, wurin Allah abin da karɓin nan kadan ne, saboda azaban da za ka gani wurin Allah rana ɗaya, ka san abin da kake nan kadan ne. Ko ba ka ba ne? Sa'annan kuma ni'imar da za ka gani wurin Allah rana ɗaya, in ka yi hankuri da abin da Allah ya ce ka yi nan, ka san kamar lalle abin da ke wurin Allah ya fi Huwa khairun lakum, shi ya fi muku. Amma in kuntum ta'lamun, in kun kasance kun san haka, da kun aikata haka. Na'am.
ما عندكم ينفد وما عند الله باق.
To.
ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Wallahi muna son kuɗi ne, wallahi sai kai Allah yanzu haka muna zaune ga muna magana da an ce wallahi maganar malam suke ga gaskiya ne, amma to ya za a yi? Ya za a yi? Ya za mu da rayuwa? Shine Allah ya ce wai kafin kai tunaninka bari a faɗi maka. Ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq. Duk abin da ka tara ya kare. Allah, in ji Allah, ko me ka tara ya kare. Me yasa zai kare? Saboda in bai kare ya bar ka ba, kai ka kare ka bar shi. In ka tara kuɗi, in kuɗin bai kare ba, to kai ka mutu ka bar kuɗi. Taraktuhu li ghayrik wa hisabuhu alayk. Ka bar ma wa'ansu, amma kai za yi maka hisabi. Ko ka sani ko baka sani ba. Wa in kunta la tadri fa zaka musibatun, wa in kunta tadri fal musibatu a'zam. In baka sani ba to musiba, in baka sani double musiba, double musiba. My brother, my sister, hajiya, aikin da kuke nan ka ki taimaka sam, in ka taimaka sam, ma indakum yanfad. Abin da kuke da ya kare Allah, in ji Allah. Amma inda Allah baq. Kakka yadda ka zama yawma yu'addu zalimu ala yadayhi, kakka zama ranar da za ka ciza hannunka bayan kai, ranar mutuwanka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakum al-maut fa yaqula rabbi lawla akhartani ila ajalin qarib. Kakka zama haka nan. Saboda shi ma indakum yanfad, abin da ke tare da ku ya kare, wa ma inda Allah baq, abin da ke hannun Allah bai karewa. Wala najziyanna alladhina sabaru ajrahum. Allah ce wallahi hakika wa'anda yake sun kai hankuri za mu saka musu ladan ajrahum, ladan hankurinsu, bi ahsani ma kanu ya'malun, da fiye da abin da ke sun ka aikata. Duk abin da ke ka aikata duniya, abin da Allah zai baka ya baka toburin shi. Saboda shi ka ba kanka hankuri. Qala ta'ala:
من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن، وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة.
Na'am. Allah sa muna ciki.
ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون.
Allah ka sa muna cikin wanda ke cikin wanga aya. Allah ka muna nan albarkacin imani da muka yi da kai, albarkacin imani da muka yi da mai gidanmu Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na jin nan za mu aje karatunmu, muna ƙara farkar da al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Namban da muka ajiye saboda taimaka mu wannan tafsirin Alqur'ani na watan Ramadan shine 0555 81 71 71, 0555 81 71 71, 0555 81 71 71. In kuma akwai wanda yake ya je ya biya nan 10 million nan daga Alpha Radio, shi ke